بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya da ke birnin Gombe na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji malam, Allah sa ya huta. Malamai da suka gabata nesa da kusa, iyaye da kakanni, Allah ya rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa gudunmawa da kariya. Mataimakan malam, muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu taimako da kariya. A Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Talha Abubakar Abdullahi da sauran mataimaka a gudanarwa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da mataimaka, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe a rundunar agaji, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya iso da shi gida yau, kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya tashi ka faɗarsa, Allah ya ba wa sauran marasa lafiya lafiya. To yau cikin ikon Allah muna 30 ga watan Shawwal 1446 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 4, 2025, kamar da ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin ikon Allah a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Kuma kamar yadda muka yi bayani, kowace sura akan samu munasaba a bata sunan wannan munasabar, saboda ƙissar da muka karanta, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, har zuwa ƙarshe. Cikin ikon Allah za mu tashi aya ta nawa, alarma? To.
218.
218. Ko ba mu yi maganar giya ba ne?
Ina ga to da sha.
To mu je, alarma.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Na'am.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Na'am.
وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Haka ne.
وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح.
Na'am.
ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Barakallahu fik. Tunda alarama ya karanta daga can, to ga sharhi ma daga can. Al-islamul haqiqi, musulunci na haƙiƙa, yughayyiru al'adatil qabihata, yana canja Muguwar al'ada. Wa yubaddiluha bi hamida, wato yana musanya ta da mai kyau. Aw yumituha shay'an fa shay'an, ko kuma ya kashe muguwar al'adar kaɗan kaɗan. Wala yufaji'uha mufaja'atan tun ko tunfirrun nasa, baya auko al'ada ɗin kwatsam balle ya kori mutane daga addinin. Amma maganar giya, a ce ku bar giya yanzu yanzu, sai kawai in haka ne abin naku ba za mu iya ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Aha, saboda haka musulunci yakan yi at-tadarruj fil ahkam, bi mataki mataki. Fi awwal wahlatin, baya aukowa abtafari. Fal khamru wal maisiru min al adat al qadima al qabiha ko az-zamima. Giya da tata suna daga cikin al'adu da daddu abin zargi. Walahuma alaqatun qawiyyatun bil mali, akwai alaka mai ƙarfi tsakaninsu da dukiya. Giya dai akan saro a sayar a ci riba, kuɗi. Sannan caca kuma sai wani ya ci kuɗin wani, ya ce ya cinye kuɗin wancan, nan ma magana ce ta kuɗi. Walmunawalatul ijtima'iyya, da kuma akwai karɓaɓɓeniya a taron jama'a, wannan ya samu kuɗin wannan wataran, wataran wancan ya ci kuɗin wancan, a caca kenan. A giya kuma wataran wani ya sayo ya ci riba, wataran ya sayo ya sarar ya faɗi, wanda ya sara ya ci riba. Tabadul, kuɗaɗe suna cancanjawa a hannun mutane. Wa izalatuha fi yawmin wahidin ghairu mumkin, gusar da wannan a rana ɗaya ba abu ne mai yiwuwa ba. Don me? Jama'ar da yawa. In aka saro giya can, waɗanda suka sayar ko suka sana'anta ta su ma jama'a ne, wanda suka saro ma jama'a ne, wanda suka sara ma jama'a ne, mashayan ma jama'a ne. Haka maganar caca. Saboda haka jama'a da yawa sun shiga ciki. Falqur'anu yu'aliju al-mawdu'a bi hikmatin, Qur'ani yana magance wannan matsala da hikima. Faqal, sai Allah maɗaukaki ya ce, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayar ka labarin giya da caca, al-qimar, wato ana cewa maisir al-qimar, caca, al-muqamara, yin caca. Ma hukumuhuma, menene hukuncin su? Qul lahum, kace musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihima ay fi ta'atihima, wurin aikata su, ismun kabirun, akwai zunubi mai girma, azimun. Wa fi qira'atin bil muthallatha, qul fihima ismun kathirun lima yahsulu bisababihima min al mukhasamati wal mushatama, da abin da yake aukuwa da sanadin giya da caca na husuma da zagin juna, ko ba haka ba?
Haka ne.
An sha giya dinga zagin uban wancan, wancan ma ya zagi uban wancan, sai faɗa. In ba sa'a ba daga nan sai yaƙi, ƙabila da ƙabila sai yaƙi, gari da gari sai yaƙi, jiha da jiha sai yaƙi, ƙasa da ƙasa sai yaƙi. Muna ji?
Na'am.
Wa qaulul fuhsh, da muguwar magana, wato magana wacce za ta fito daga baki ba daɗin saurara a kunne, shine fuhsh. Wa manafi'u lin-nas, kuma giya da caca din suna da amfani ga mutane, bil ladzati wal farhi, giya an sha akwai jin daɗi da farin ciki kafin a jima.
Wai.
Fil khamri wa isabatil mali bila kaddin fil maisir, da kuma samun kuɗi a caca ba wahala. Wani bai aikin komai ba, yana zaune a inuwa. Wani zai je ya yi wahalar aiki na kwadago, zai zauna a teburin ko tamfal ɗin caca, wancan ya ce ya cinye kuɗinsa, bai wahala da komai ba. Don ba sa'a ba wancan ɗin in ya fi ƙarfi ba sai ya murɗe shi ya ƙwace kuɗinsa ba, in ya tuna wahalar da ya sha kafin ya samu. Shi wannan yana zaune kawai. To za a yi faɗa kenan. To dole waɗannan abubuwa suna haddasa faɗa.
Kuna ji? Sai ya ce maka wa ithmuhuma, ay ma yansha'u anhuma min al-fasadi, abin da yake faruwa daga giya da caca na barna, akbar min naf'ihima, shi yafi girma fiye da amfanin su. Walamma sami'a an-nasu hadha al-hukma, yayin da mutane suka ji wannan hukunci, sharibaha qaumun wamtana akharun, wasu suka ci gaba da sha, wasu suka bari. Wanda suka yadda cewa wato ismun kabirun wa manafi'u linnas, suka zaɓi wasu daga ciki, suka zaɓi manafi'u linnas, wasu kuma suka zaɓi ismuha akbar min nafi'ihima. Ina fata ana ganewa. Tunda ba a hana ba, an rage mata ƙarfi ko ba a rage mata ƙarfi ba?
An rage.
An rage mata ƙarfi. Ila an harramathuma ayatul ma'ida, har zuwa ayar suratul ma'ida da ta haramta su gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah fahal antum muntahun. Khalas, intahaina, intahaina. Suka dinga bol da kokon giya, suna fasa shi, tulun giya a buge shi ya fashe. Aka ce garin Madina giya ta dinga kwalala. Ina fata muna tare. To yanzu ba dama kuma ka ce bari a bi tadarruji wurin haramta giya, sai dai ka faɗa duka. Amma idan ka samu wani gari misali, su bai san ma wai haramcin giya ko wani abu ba. Akwai ai waɗanda suka ce, garin ne ba zan faɗa ba kawai, suka ce to za su ce kar mu kya giya, to ‘ya'yansu ba ta shan kunu ne? To kaga ai yadda kuke baiwa ‘ya'yanku kunu, haka suka ɗauki giya, saboda haka ba wani laifi a ciki to a ganinsu. Saboda haka sai ka in ka samu kanka a irin wannan wuri, in ba musulmi ba ne, to kaga yanzu abin da ake magana tukunna ƙoƙari su musulunta. Dan shine abu na farko, awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Shi zaka fara. Ina Allah ya ba su damar wannan, kar ka ce take ku daina shan giya. A'a, awwalu ma tad'uhum ilayhi. In aka yi sa'a suka karɓa, to sai a bi a hankali kuma. Kun ga wannan abu da kuke sha ɗin, a faɗo illolin da hankali zai kama take. A hankali a hankali da yardar Allah sai ka ga an bari. Allah taimake mu.
Amin.
To shine ya ce maka Wa yarji'u bis-su'ali, yana dawo da tambaya kuma anin nafaqati, akan ciyarwa.
wa yarji'u.
Can yayi mana tambaya akan ciyarwa da yake ce mana me? Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falwalidaini, har zuwa ƙarshe.
falilwalidaini,
Kaga wancan tambaya ce yanzu bai daɗe ba, a baya kaɗan. To yanzu kuma an sake tambaya akan ciyarwa. Lidalalati ala anna kaunin anna lidalalati ala kaunin nasi ala ahwali mukhtalifa fi awwal al-amri. Wannan ne ya nuna mana cewa mutane suna nan daban-daban a farkon al'amari. Li bayani anna sahabata sallamu kullal qiyadati lillahi wa lin-nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ya nuna mana cewa sahabbai sun miƙa wuya ga komai Ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Don me? Domin duk abin da ya faru sai sun yi tambaya. Kamar yanzu yadda Ahlus sunna suke tambayoyi akan hukunce-hukuncen shari'a, ya nuna yarda da maganar Allah ne. Wanda bai yarda ba, ina ruwansa? Eh, ma tambaya ne, balle ya ce ba kyau, bari ya bari. To su sun miƙa abin gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. Walin nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluna as'ilatan mukhtalifatan fi awqatin mutanawwi'atin, suna tambayoyi daban-daban a lokuta daban-daban. Fi shay'in wahidin, a abu ɗaya sai ayi tambaya nau'i biyu, uku, abu ɗaya. Nafaqatu ne aka tambaya a can, a nan ma nafaqatu, amma ai amsar daban-daban saboda yanayin. Muna tare?
Na'am.
Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka me za su ciyar. Ma qadaruhu, nawa ne gwargwadon ciyarwa? Rabi ne ake ciyarwa, ko sulusi, ko sulusani, ko duka? Kadar kenan. Kullahum anfiqul afwa, ka ce musu ku ciyar da saura, abin da kuka rage ku ciyar. Ai alfadila min alhajati, abin da ya saura daga buƙatar ka. Kaga wanda yake da buƙata ka bashi. Ai an ce wallahi la yu'min man bata jaruhu
Man bata shab'an.
Man bata shab'ana wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lam. Ƙarshen hadisin mukammilat. In dai ka kwana a ƙoshe, maƙwabcinka ya kwana da yunwa kuma ka sani, to imani tauyayye. La yumin ay laysa lahu imanun tamun. Wanda yayi haka ba shi da cikakken imani. Kun gane? To kenan me ya hana ya bai wa makwabcin nasa da yake yana jin yunwa, shi kuma ya ƙoshi, ya bayi sauran? Kuna ji jama'a? Wala tunfiqu ma tahtajuna ilayhi wa tudayyi'u anfusakum. Kar ku ciyar da abin da kuke buƙata, ku tozartar da kawunanku. Kar kyautar koma ɗaka kai kuka. Imaninka bai kai ka ba da rabin abincinka na shekara ba, ka ɗiba ka bayar, daga baya kai ta zargin kanka kuma. Eh, imani ba mataki mataki ba. Akwai sahabin da ya kawo dukiyar duka bai bayar aka karɓa. Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Umar ya kawo rabi duka aka karɓa. Amma Sa'ad ibn Abi Waqqas, ko ba haka ba, shi da ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, innani bintan wa ana zu malin wa la yarithuni illa bintun wahida, afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Bani da kowa sai ɗiya ɗaya, kuma ni ga kuɗi. Wani ya ce ni mai kuɗi ne. Ai shi ma wannan ba ƙaramin yau Ɗangote ne kawai muka je na faɗan kuɗinsa. Eh, shekaran jiya aka ce kuɗinsa dala biliyan kuɗi, tsabar kuɗi dola. Waye ji? A to ba zan faɗa ba tunda ba ku ji ba. Ba wanda ya ji, ba wanda ya ji kamar shi kenan. A ni dai na ji. Ya kai biliyan 24.9 in ban manta ba, dola, kuɗi ba kadara ba. Biliyan 24.9, kaga saura kaɗan ya zama biliyan 25. Da shi ne na mutum 100, yana cikin 100 a duniya. Yanzu ya dawo cikin mutum 80 da kaɗan, ma'ana kuɗi sun ƙaru. Ya ce bayan ya buɗe matatar mai Kuɗinsa ya ƙara haɓaka. Ya ce shi ne kasada da ya yi mafi girma a rayuwarsa. Ya ce da bai yi sa'a ba da ya gurgunce. Wannan fa yake faɗa da kansa. Ya yi sa'a, Allah ya ƙara masa sa'a. To a Najeriya dai dama, a Afirka dama shine na ɗaya. Na biyu shine wani kafiri Afirka ta Kudu. Na uku wani mutumin kudancin Najeriya. To shi Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ce yana da kuɗi, ya ce ina da kuɗi. Ya ce ba ga kuɗi amma ba mai gado sai ya guda ɗaya. Sai ya ce in yi sadaka da sulusaini, a raba uku in ba da biyu, in ya so ta gaji ɗaya. Ƙala la. Ya ce a. Ƙultu, sai na ce afa atasaddaqu bi shatarihi, na iya yin sadaka da rabi? Tunda sulusaini ba a yadda ba, to raba biyun ba da ɗaya. Ƙala la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Qal afa atasaddaqu bi thuluthihi, to na iya yin sadaka da ɗaya bisa uku? Qal athuluthu fathuluthu kathir. Ɗaya bisa uku ma, ɗaya bisa uku ma ai da yawa. Nan ne malaman fiqihun musulunci suka ɗauki halacci da hadisai da suka yi magana irin wannan, cewa wasiya ta halatta da sulusin dukiya. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba a wuce ɗaya bisa uku a wasiya sai da yardar magada, kuma dukkan magadan mahankalta sun amince, to za a iya azartarwa. Mun gane jama'a?
Na'am.
To kaga ashe wani zai bayar da duka, wani zai bayar da rabi a yadda, ga wani kuma sai sulusi aka yaddar masa. Kaga matakan daban-daban ne ko? Yawwa. To haka Allah subhanahu wata'ala yake yin al'ummarsa. Sai ce ku ciyar da saura. Kazalika, ko ba haka ba ne? Wa fi qira'atin bir raf'i qul al-afwu, qul al-afwu huwa al-afwu, an qaddara huwa kenan. Kazalika kama bayyana lakum ma zakara, kamar da Allah ya bayyana muku abin da ya ambata, inna yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, ko kwa riƙa yin tunani fi dunya wal akhirah, ko kwa riƙa yin tunani a duniya da lahira. Kun gane ko? Ma'ana ko kwa riƙa tunanin al'amarin lahira. Idan kun ciyar a duniya, kuka ga matalauta sun yi yawa, kuka taimake su da zummar cewa bari a rage damuwar matalauta, kun yi tunani ko ba ku yi ba? Sannan a lahira kuma kun tuna cewa Allah zai yi sakamako, nan ma kun yi tunani a lahira, fi duniya wal akhirah. Fata'khudhu bil aslahi, sai ku riki da abin da yafi gyara lakum gare ku fihi ma, a duniya din da lahira. Tunda kuna tunani a duniya da lahira, to a duniya ku zaɓi wanda yafi gyara, a lahira ma ku zaɓi wanda yafi gyara. Wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka al'amarin marayu. Kamar yadda muka sani, maraya na shari'a ta Islam shine wanda babansa ya bar duniya, shi kuma yana yaro ƙarami, bai zama mukallafi ba, namiji ne ko mace. Duk da mace tana nan a hannun al'umma, ba ta iya tsayuwa da ƙafarta lokacin da ba ta da uba, dole ‘yan uwan uba su ɗauki ɗawainiyarta, ko da tana da dukiya, ba wai za a bar ta ne ta yi abin da ta ga dama ba. Ina fata ana ganewa. Da wanda babansu ya rasu ba su da dukiya kuma suna da ƙanana ne su, to su ne za a lura da su. Amma in suna da dukiya, to a amfani da dukiyarsu a yi musu abin da ya dace. Ai ma talqawnahu min al-haraj, Kuna tambayar abin da kuke haɗuwa da shi na damuwa, fi sha'anihim, a cikin sha'anin marayu. Fa in akaluhum fa athimu. Idan sun yi ciyayya.
Ya'thimu.
Na'am.
Ya'thimu.
Ya athamu. Idan sun yi ciyayya da dukiyar, mana ka sa dukiyar maraya cikin taka, ana cuɗanya tare, ana sayan abinci, rabi naka rabi nasu, ana cin abinci tare, to kuna tsoron zunubi, don da wuya abin yayi daidai. Wa in azalu malahum, idan kuma suka ɗauke dukiyarsu, ma'ana suka nisanta dukiyarsu daga dukiyar maraya, ga ta maraya daban, ga ta su daban, min amwalihim wa sana'u lahum ta'aman wahdahum fa harajun. Suka ce bari mu riƙa dukiyar marayun nan, abinci a ɗora musu nasu da dukiyarsu, mu kuma mu ɗora abinci da dukiyar mu, an raba kenan ko? Ba kaman wance ba, to nan ma akwai damuwa. To ya za a yi? Shine fa dalilin tambayar. Ya za a yi da dukiyar marayan? Idan an haɗa damuwa, in an raba damuwa. Qul, ka ce musu ya Muhammad, islahu lahum khair, gyara ga al'amarin maraya shine mafi alkhairi, fi amwalihim, a dukiyoyinsu, bitanmiyatiha wa mudakhalatikum. Don me? Don yawaita tanmiya.
Bunƙasa.
Shine a ciyar da dukiyar ta hanyar neman kuɗi. Ta ƙaru kullum, tana ƙaruwa kullum. Wa mudakhalatikum, da kuma ku shiga cikin harkarsu. Mudakhala shine ku shiga cikin harkar dukiyoyin marayu da lissafi da ƙa'ida, komai a yi shi da lissafi. Za a yi kasuwanci da dukiyar marayu.
Khair.
A wannan shine khairu min tarki zalika, fiye da ku bar yin hakan. Idan ka ce barin ajiye musu dukiyarsu a banki, kullum shekara a cire zakka, tana ajiye, ka ce ni da ban taba musu ba, to ko zakka za ta rage kuɗin, ai ta yi har sai ta kai lokacin da ba ta isa zakka ba. Haka ne?
Hakan.
To saboda haka abin da ya fi shine a yi harkoki da dukiyar maraya da lissafi da shaidu. Kawai baffa ya riƙe kuɗin yara, ai ta fama kai. Allah ya sawaƙe.
Amin.
Yara su ta yana cewa kun ga da kaza da kaza ɗin da duk na babanku ne. To ina suke? Baffaninku sun sayar. Ko ba a samu?
Ana samu.
Ni dai ina da misalai da yawa, wallahi ina da misalai da yawa, yara ƙanana da ba su kai su yi hankali ba, a madadin a riƙe amanar dukiyarsu, in karatu ne, in magani ne, in tufafi ne, in wurin zama ne, a yi musu da dukiyarsu, amma komai ya zama daidai da hankali, daidai da hankali. Ka ce kuɗi ya ƙare ne, a wai kuɗin ya ƙare a makarantarsu. Miliyan nawa kuke biya a shekara a makarantar? Ka ce sun cinye kuɗin a abinci, ka ce sun yi rashin lafiya kuɗi ya ƙare. Wacce ƙasa aka kai su neman maganin? Duk ana yi. Jama'a, muna ji ko ba ma ji?
Muna ji.
Allah ta a daina cin wuta ɗin nan, don ko wuta ce. Wuta balbal. Allah kiyaye mu.
Amin.
Saboda haka a yi kasuwanci da ita da tsari da ka'ida da shaida da rubutu. Wa in tukhalituhum, idan kuka yi cuɗanya da su, mukhalata, khulata. Wa inna kathira min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'dhin illa alladhina amanu, me ya ce? Wa Wa qalilan ma hum.
وعملوا الصالحات.
Wa qalilan ma hum. Amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum.
Yan kaɗan ne a cikinsu. Eh, kaji ba, in harka ta kuɗi ce. Amanu amilu salihati qalilun ma hum. Yan kaɗan ne ƙwarai. Ko ba kaɗan ne ƙwarai ba?
Kaɗan ne.
Eh, in dai shi yasa aka ce in za ka yi hudar kuɗi da mutum ka tambayi tarihinsa. To mu sauri muke yi. In za ka ba shi aure ka tambayi tarihinsa. Ce matansa na dozin biyu kenan yana sakewa. Dozin biyu. Ko babu? In an zauna ana hira yana alfahari ta haba ni mace yanzu ta yi min gadara ne, mata nawa ya saka? Wai jin daɗi yake yana alfahari. To kai ka je ka ɗauki kara da kiyashi ka kai yarka gidan. To haka abu ukun nan a yi bincike kafin a yi, shari'a ba ta hana ba, ba ta ce cin nama ba ne. Duk wanda aka tambaya faɗi gaskiya. Wani zai zama shugaba a zaɓe shi misali, me tarihinsa? Wani zai hudar auratayya a tambaya, wani zai hudar kuɗi a tambaya. Ya ka gani? Kai da aka tambaya ka ce, "Ah, ni ba ruwana, ni wallahi ba zan ci namansa ba, ba ruwana." To ka yi laifi kai ɗin da ka faɗa haka. Ai faɗa za ka yi, kar ka ƙara masa, kar ka rage. Iya gaskiyar abin da ka sani. Ka ce to amma in gashi gashi, amma in kun ga za ku hudda da shi je, idan abin da na sani ke. Ya yi ko bai yi ba? Takhluqu nafaqatakum bi nafaqatihim. Idan za ku cuɗanya ciyarwarku da na marayun tukunya ɗaya, amma dai kayi lissafi ka ga na marayu abin da suke ci kullum bai wuce 2,000 ba misali, za ka ɗau 2,000 a cikin kuɗinsu kullum misali kenan fa. Wannan fa yanzu don Allah in ba lissafi ya za a gane haka?
Na gane.
Kawai kaƙi lissafi, ana tafiya kawai a zaka ba kunne ba ido, wallahi ba kyau. Idan kun yi cuɗanya da su, fa ikhwanukum, to ƴan uwanku ne dama. Ai fahum ikhwanukum fi din, ƴan uwanku ne dama addini, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kaga a nan marayun ko da ba ka da nasaba da su ta jini, in aka baka riko, ai ba ka da dangantakar jini da su, amma ƴan uwa ne na me? Na addini. Idan kuma kana da dangantaka ta jini da su, ƴan uwanka ne na jini kuma ƴan uwanka ne na me? Na addini. Wa min sha'anil akhi an yukhalita akahu, tunda ƴan uwanku ne, yana daga cikin sha'anin ɗan uwa yayi mukhalata da ɗan uwansa. Muna ji jama'a?
Na'am.
Falakum zalika, to kun samu ku yi mukhalata da dukiyarku da tasu, da lissafi, da shaida, da rubutu. Na maimaita wannan, kar wani zai ce ayan ba da dama, ina shaidunka, ina rubutun da ake yi? Wallahu ya'lamul mufsida, Allah yana sanin mai barna, li amwalihim bi mukhalatatihi, wanda yake barna a dukiyoyin marayu in ya cuɗanya dukiyar maraya da tasa, Allah ya san shi. Min al muslihi, daga cikin mai gyara, an san mai barna daga cikin mai gyara. Biha fa yujazi kullum minhuma, Allah zai saka wa kowanne daga cikin su da mai gyara da mai barna din. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya wahalar da ku. La bayyaka alaikum, da ya kuntata muku, bi tahrimil mukhalaqati, sai haramta mu mukhalada. Ga dukiyar maraya an bar maka ko an haramta maka karkai cuɗanya da ita, ba maka haka ba, kai cuɗanya da ita amma kuma da tsari. Ya maraya ya kai lokacin da ya kawo hankali, to a jarraba shi, a jarraba shi a ga hankalin. Wabtul yatama hatta idza balagun nikaha, ko ba haka ba? Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwal wa kafa billahi hasiba.
Ha? Fadfa'u ilayhim amwalahum ولا تأكلوها.
To.
إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Ban jaba. To ya ce ku jarraba su. Idan kun jarraba su, kun fahimci hankali ya zo musu, to ku miƙa musu dukiyoyinsu. Ta yaya? Ka jarraba shi, yana da kuɗi miliyan kaza a gunka. To irin harkar da za a yi, bari a jarraba shi, an ga fahimci zai iya yin abu kaza, sai a ɗauki kuɗi daidai da irin wannan harkar ta farko-farko ya ba shi, a ce gashi. Idan ya je ya dawo, kuɗi ya ƙaru, sai a sake a ɗan ƙara masa kaɗan. Idan kuɗi ya ƙaru, sai a ɗan ƙara masa kaɗan. Idan kuɗi ya cika, hankali ya, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kun tsinkayi shiriya ta jarrabawar da kuka musu, to ku miƙa musu dukiyoyinsu. Shikenan. Ina fata ana tare.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka da shaidu da komai, marayawa ne, kuɗin sadama kaza ne, yanzu mun yi hudda da kaza da kaza, mun biya kuɗin makaranta, yayin firamare, yayi sakandare, yayi university ko college, gashi kuɗinsa kaza, yanzu mun jarraba shi, yayi hankali, za mu damƙa masa kuɗinsa da shaida da komai, a yi rubutu. Kaga wannan ya taso ne nan gaba ko yayansa su ce an cinye musu kuɗi. Abin da yasa suke ce an cinye musu kuɗi, ba a rubutawa. Ba dole su faɗa ba.
Inna Allah azizun hakim.
Ina fata muna tare, jama'a.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, ghalibun fi amrihi, mai rinjaye ne cikin al'amarinsa, hakim, Allah mai hikima ne, fi sunnihi, a cikin ayyukansa. Ya kuma bima taqtadihi al-hikmatu, Allah yana hukunci da abin da hikima ta hukunta. Wa yattasi'u lahu Wa tattasi'u lahu ta'ifatul bashar, ko?
Wa tattasi'u. Taqatul bashar.
Wa tattasi'u lahu taqatul bashar. Kuma Allah yana hukunta abin da wato ɗan adam zai iya yi. Ba za a hukunta maka abin da ba za ka ɗaka, abin da za ka iya shi ake hukunta maka. Abin da ba za ka iya ba, ba a ce maka sai ka yi. Bi Allah yanalahum harajun, don kar wata damuwa ta same su, wa tadyiqun, da kuma kunci. Wa huwa dalilu ala ma tufiduhu kalimatu law sha'a, shine abin da kalmar law sha'a Allahu la'anatakum kenan. Tunda Allah bai so ba, to bai wahalar da ku ba. Da Allah ya so, da ya wahalar da ku. Rashin son sa shi yasa bai wahalar da ku ba. Min intifa'i muqaddimatiha, shine an kore muqaddimatu anat din. Abinda zai sa anat ya faru shine da Allah ya so. To tunda bai so ba, to an kore anat. Yayi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, ko tambaya? Na'am, bismillah. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am, akan maraya faɗi.
Dukiyarsa ya tafi auren ainihin waliyansa da uba da a'a, ko da aka ba shi yana ganin ya kamata ya juya su. Ya ka zo aka raba gado.
Ya ce dukiyar maraya in an raba gado, tunda maraya ne bai kai a bashi kudinsa ba, wa za a baiwa? Mai amana za a baiwa. Wai a mai amanan Wane mai amanar baffa ne, mai amanar ɗan baffa ne ma, ko waye daga cikin asibai, ɓangaren yayu shine ya fi ƙarfi in an samu wanda zai iya riƙewa da kyau. Daga nan yayu wanda suke shaƙiƙai, sannan li'abbai, sannan ammomi shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya da baban yaron, sannan ammomi li'abbai, hakaza wa hakaza. Amma dai abinda za a fara dubawa shine amana. Ka gane? An kai ne shaƙiƙinsa, ba ka da amana, ka cinye kuɗin wancan, ka cinye kuɗin wancan, kuɗin marayu a ce a baka, ai ganganci ne. Ka gane ko ba gane ba? Na'am. Akwai wani karatun yau yana da wuya ne. Na'am. Marar amanar a hannunsa abin yake, hukuma ba kamata ta bar masa ba. Hukuma ce za ta ce waye wane, me tarihinsa, a ba da dukiyar a riƙe, a yi harka da ita, ko hukumar da kanta in ta ga babu wanda za su iya riƙewa da amana, hukuma ta karɓi dukiyar ita ta bewa mai amana ɗin. Ina fata ana ganewa. Na'am.
Idan ɓangaren babban ko ya yi kusa ka samu mai cikakken amana, amma a ɓangaren kawu da za ka samu za a ba da.
Eh, in an yi rubutu an rasa a ɓangaren asibai, ɓangaren kawunai ɗin kaga su ba sa cikin magada ne. Amma idan an rasa, kamar da a iya kawo na waje ma ba dangin iya ba na baba, in yana da amana, in an rasa na dangantakar jini, to a iya sa kawunan ma a matsayinsu na waɗanda suke da amana, sai an rasa can. Yayi? Amin. Jewan.
صلوا على النبي الكريم.